An zo da waɗannan akitocin a birnin Yamai domin a taya su murnar sallah. An ɗauki lokaci muna kasancewa tare da Breaker a nan birnin Yamai. Sai gashi kwatsam Kawu Ɗan Sarki ka fiddo waƙoƙi fitattu sababbi waɗanda suka samu karɓuwa suka mamaye duniya, har ta kai wanda ya saba kawo 'yan wasan ya ce to a bana Kawu Ɗan Sarki zai kawo, ba kuma dalili ba banza ba, kuma saboda jama'a ne suka ƙagu da cewa a kawo Kawu Ɗan Sarki ya zo birni mai ya taya mu murnar sallah. Kai banda ma Kawu Ɗan Sarki ya zama ita Sa'adiyya abokiyar tahiyar tashi a biyo da ita, ita ma ta zo a ce ai wannan bikin. Gashi Allah ya kawo ku a birnin Yamai kuma kun zo da niyyar faranta wa jama'a rai. Kawu, ni za ka ce ma masoya?
Kai tsaye abin da zan gaya wa masoya na ƙasar Nijar gaba ɗaya, barin kuma mutanen Yamai. To a gaskiya na yi farin ciki da wannan gayyata da na samu ta musamman daga ƙasa Najeriya zuwa Nijar. So gaskiya tun daga tasowar mu muka zo boda, tun daga nan na fara ganin karamci. Tun daga boda na fara ganin karamci har ya zuwa inda na zo aka sauke ni. Hakan yana gwada cewa kenan ana maraba da zuwa.
Masha Allah.
To gaskiya hakan ya mun daɗi, ya mun daɗi wanda ba zan iya misaltawa ba, kasancewar wannan wasa da zan yi na yau a nan CCOG birnin Yamai shine wasa na farko a wajena, wasan da na ƙetare ƙasa.
Wato akasarin yawanci gida kake a Najeriya, to amma wannan karan ne aka fiddo ka daga Najeriya zuwa wata ƙasa
Wasa na farko kenan wanda na tsallaka wata ƙasa zan yi shi.
Kuma sai ga ka a Yamai.
Eh, sai ga ni kuma a Yamai kuma a CCOG.
Yamai kin kuma wanda dama an saba a kawo wani da wani, amma sai ga shi bana kai aka ce da kai za a
Yawwa, aka ce da ni za a yi bana. To wannan ya mun daɗi sosai, na ji daɗin sa da kuma karamci da yanayin yadda aka karɓe ni. Sannan kuma ni ma na zo ne don in taya ku farin ciki masoyana na ƙasar Yamai.
Masha Allah.
Gaba ɗaya.
Waƙar Ingallo na ita ce take ta ɗaukar hankalin jama'a da in ka diba bisa TikTok, bisa wane ne, za ka ga wagga ta yi nata, ta yi wannan hoto, ta hasa wannan kaza, duka dai ga sunan abubuwa da yawa.
Gaskiya ne, duk da dai ina kasancewa ina da waƙoƙi da yawa waɗanda suka yi fice kafin Ingallo.
Masha Allah. Wanda kuma ɗaya bayan ɗaya da Allah lokaci ya ba mu duka za a ganin su a kullum sai
Duka insha Allah duka zan muku su live, ku tabbatar da cewa ni ɗin ne Kawu Ɗan Sarki.
Yana nufin kamar kai tsaye ya ce live. Yawwa, madalla. To, Ingallo na Kawu. Shi wannan waƙa wani zai cewa ya ce to waɗannan in ka tsaya Bahaushe ne zai natsuwa ya ce to wannan waƙa gaskiya in aka dibi Kawun aka saurari waƙa ce to wannan anya ko Kawun ya rubuta wannan waƙa, wai ko wani marubuci ke ga Kawu wanda ya rubuta mashi waƙa wanda shi tun yake bibiyar ta, ya ne aka yi wanda hikima ta zo Kawu?
A'a, ba ni da marubuci gaskiya. Na kasance nakan zauna ne da kaina in ƙirƙiri waƙa, ba kuma tare da na zauna na yi rubutu ba ni ɗin ma.
Haka.
Kawai dai abun baiwa ce daga Ubangiji.
Masha Allah.
Wanda idan na zauna na saka kiɗa ina sauraron sa a lokacin nakan ƙirƙiri me ya dace da wannan kiɗan. Ba wai kafin in zo ba ne nake killace ga abin da zan yi. Sai na zauna tukunna sai in samu abin da zan ɗaura a kan wannan kiɗan. To hakan shi yake gwada min cewa baiwa ce. Ba yi na ba.
Wace ce bakandamiya cikin waƙoƙin naka?
Eh, bakandamiyar waƙa ta wacce aka fara sani na da ita.
Wacce?
Ita ce Sai da Ido.
Sai da Ido. Ko ma shi ta kaɗan Kawu, kaɗan Sai da Ido don in ƙara sanin wace ce wannan Sai da Ido.
Sai da ido ake ganin hanya. To ni na ji kiran ki gashi na juya. Waƙar da muka yi bidiyon ta Aisha wannan.
Ita ce wannan. Ita ce wannan.
Ita ce wannan.
Masha Allah. Wato ita ce kai, ita ce kai da ita ko kuma ita ce kai?
A'a, ita ce dai waƙar da ta fara fita da sunan Kawu, aka san Kawu.
Wannan ita ta fara fita.
Ita ce.
To amma ni wanda nake so in ji wace ce ce kai jin daɗi wadda kai ita ce ta kwanta maka a rai wadda kai so cikin
Eh, to Ai dole waƙar da zan fi so ita ce waƙar da masoyana suka fi so.
Masha Allah. Ma'ana?
Eh, dole ita zan fi so. To a yanzu a wannan lokacin duk da an yi yayin waƙoƙi na da yawa a baya, amma kuma yanzu waƙar da ta fi soyuwa a wajen mutane ita ce Ingallo.
Ita ce kenan dai bakan damiyar Kawu, Kawu Ɗan Sarki.
Eh, yawwa, bakandamiya yanzu ita ce bakandamiyar Kawu Ɗan Sarki.
In ji ta kaɗan Ingallan nan. Dan mu san da dai kai ne kai, in ji ta kaɗan Ingallan nan. Gambo.
Sutura rufe katara ne.
Rufe katara ne. Aha. Aha.
Kai mai kabiru bare hadiri ne, da Jazuli da Maimuna 'yan adam ne.
Ok,
Duka. Da Jazuli da Maimuna.
Duka 'yan adam ne duka.
Duka 'yan adam ne, haka ne.
To an je wurin katara ta wani, ni so nake in ƙara fahimta me kake ne.
Wayo katara ta marata.
Eh.
In gallo na ciwo, wannan gaɗa ce.
To.
Gaɗa ce wacce muka yi tun muna ƙananan yara.
Sai ka so ko da ita cikin.
Sai lokacin da na zo ina na zauna na samu kiɗa, na wannan kiɗan, sai na ji waƙar tana ta wani.
Ita kuma aka samu mawaƙiya mace ita ma ta bi ka kuka.
Yawwa. Ita ma sai ta zo ta samu baki, sai muka
Kuka aka yi kai haka. Na gode kawo. Sadiya, ya katara?
Katara lafiya.
Ah, shekara aka yi tana ta ciwo.
Tana da ciwo, yau za ta warke a sai
Tambaya ce.
Gaskiya yau zan warke a sai.
A za ki warke ake da Sadiya, barka.
A yau zan warke a sai. Tun da muka shigo na san zan warke.
Tun da kika shigo yanzu. Katara ta bar ciwo.
Na san zan warke a sai
To kuma ka tana ta bar ciwo babu wasa ke.
A'a, ai a filin ne za ta bar ciwon ai.
Kai wasa Sadiya, barka ke da kasancewa birnin Yamai.
Barkanmu.
Ina ga ke ma zuwan ki na farko ne a matsayin gayyata. Ke ma daga Najeriya yanzu kika fara ko kuma dai kun san kin saba zuwa ko zuwa wasu jihohin jamhuriyar Nijar? Ko wannan ke ma kano ki na farko?
Gaskiya wannan shi ne karo na na farko na zuwa Yamai.
Haka. Ya kika ji ke da aka ce kina cikin tawagar Kawu Ɗan Sarki, ke ma kasancewa birnin Yamai?
Eh to, gaskiya na yi farin ciki da jin haka, kuma na yi murna saboda na san zan zo in ga masoya na. To abin ya min daɗi sosai.
Na'am. Ma'ana da akwai rawa ne.
Insha Allah.
Da mun kin laƙanci wannan rawan ne ko kuma daga baya ne da wannan sautin yanzu aka kika koye ta?
A dama ina ɗan ƙoƙarin rawa haka saboda ina son rawa gaskiya.
Masha Allah.
To ina ɗan ƙoƙarin rawa.
Kuma kowace iri ce?
Eh, kowace iri ce ina ƙoƙarin.
Balantana ma ta katara ta.
Galluwa.
Haka. To, masoya da dama za su je kallon wasan nan mai zuwa da mai can nan saboda dan su ga Sadiya. Akwai wani saƙo da yake zuwa gare su?
To, saƙona gare su shine ina son kowa da kowa. Ya sorry, ka sani ba Bahaushe ba ce.
A'a, shi ne kake da kai da mu
Yawwa. Yawwa. Kowa da kowa ya zo kallon wasan mu, insha Allah za mu ba da mamaki, za kuma mu yi abin da ya kamata. Ga duk wanda yake son kallon Kawu Ɗan Sarki, Hajiya Nafisa da kuma Sadiya Ingallo, ko in ce ƙanwar mayaƙi a cikin fim ɗin A Duniya. Insha Allah za ku zo za ku gani. In Allah ya za ku ga kuma za mu ƙawatar. Ga kuma Hannafi, Hannafin Ibro, ga wannan 'yar auta.
Masha Allah.
To in Allah ya yarda idan kuka zo za mu burge ku, za mu yi abin da kuke so, kuma muna fatan kuma ku zo a yi wasa lafiya kuma a tashi lafiya.
Banda waƙoƙin da kuke taka tare da Kawu Ɗan Sarki, kin taka da wasu mawaƙa a Najeriya hakan da wanda shi?
Gaskiya ban taɓa yin waƙa ba, na fi ƙarfi a fim ɗin ma, irin series haka, A Duniya da Sanda da nake yi.
Kenan kika fara harkokin waƙa da sauransu.
Da Kawu ɗin ne gaskiya Sai kuma ina harkan.